I'm late. I had to receive a call that my wife died at the hospital.
Oh no, oh no, oh no, oh no. So sorry, so sorry. Sorry.
In that case, I think we should postpone this meeting.
Why? Just because I lost one of my four wives? No. Even if it is you that died, this meeting will still go on. Not to talk of a woman I can easily be replaced. Let's focus on the business of the day, gentlemen. To, kamar yadda dukkanmu nan muka sani, duk wanda ya zo wannan waje, to ya tsunduma tsundum a wannan harka da muke yi, babu fita. Duk wanda ya ce zai fita, to fitarsa ta nunar mana da cewa zai je tona mana asiri ne. Don haka idan ya yi haka, to za mu sa shi cikin tashin hankali. Na farko, za mu ɓatar da duk abin da ya mallaka. Na biyu kuma za mu ɓatar da shi. Don haka wannan magana sai dai in ƙuri'a za a yi a faɗi cewa a yi rangwame a kai. To don haka ina so mu fahimci cewa duk abubuwan da muka fara sa a gaba mun cimma nasararsu. Na farko, chemicals, virus, antidote duka sun zo. Sannan abin da ya dace yanzu mu fara jarrabawa na uku. Don mun yi na ɗaya, mutum na ɗaya ya mutu, na biyu ya rayu. To yanzu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin nan da za mu yi mutum na uku yaya zai kasance. Don haka yanzu za mu yi ƙuri'a ta ƙarshe domin aiwatar da wannan shiri.
Kafin a ci gaba da ƙuri'a, ya kamata a yi bayanin cewa abin da ya sa mutum na farko ya mutu.
It is not important. Since the second person is getting better, it is not necessary.
Ba haka ba ne. Ni na san dalilin da ya sa mutum na farko ya mutu. Saboda haka kuma ya kamata a faɗa don ku sani.
Very well then, gentlemen. I think we need to hear everything since everybody needs to know what has happened. Okay?
Of course, of course, of course.
To, mutum na farko ya mutu ne sakamakon rashin kawo maganin da wuri. Wanda ban zaci wannan wata matsala ba ce.
Wannan ya nuna duk wanda kaga ya kamu da wannan cutar kuma bai samu magani akan kari ba, zai mutu. Kaga kenan mutanen farko da suka kamu da wannan cutar dole ne su mutu.
Gaskiya.
Kuma idan suka mutu dole ne mu samu gagarumin matsala.
Ah, to menene matsalar?
Matsala mene? Mutum nawa kana mutu? Da giya da yau da gombe, wani rashin lafiya ka mutu, wani bom ka mutu, wani hadari moto. Saboda haka mutum nawa ka mutu, mala in ma ka mutu na ruwanka. Abu da muna so saka samu, saka samu.
Alhaji, this is none of our business. You mean that we should stop this project? Alhaji, if you want talk, make una talk sense.
This is rubbish. The more this kills people, the more government push the money.
Ni ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, na ce a dakatar da komi, a samar da hanyar da za a lallaba mai cutar har ya kai tsawon wata ɗaya bai mutu ba. Kaga kenan wanda duk ya kamu da wannan cutar za a samu masa da magani tun kafin ya mutu. Wannan shine abin da nake nufi.
Yanzu ƙuri'a za mu yi akan wannan. Waɗanda suke so a yi abin nan su ce yes, waɗanda ba sa so su ce no. Dr. Afolabi?
Yes.
Kaifa?
No, I say no.
Yes.
Kaifa?
Yes.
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 Kaifa?
No, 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 no.
Don haka ni ma na ce yes. Yes ta yi rinjaye, za a yi wannan harka. Kuma wannan shine ƙarshen wannan zaman namu.
Bonso. An ce kana kira na shine shukran zo sir.
DSP Abu Sarki.
Yes sir.
Duk da dai Gwaska hatsabibi ne, kai ma kana ikirarin haka, ko?
Yes sir.
Yanda kake ji da kanka, haka Gwaska yake ji da kanshi. Sai ga shi ko kusa da kama Gwaska baka yi ba. Abin takaici ma shine duk waɗanda ake tura su kama Gwaska, ba wanda Gwaska ya rena ma hankalin shi kamar kai. Do you know what that means? Ya rena ma entire police tun daga kaina har zuwa waɗanda suke kasa da ni.
Sorry sir.
Sorry? Sorry ne zai kama mana Gwaska? Don ma ka kisa ban mai da kai inda aka fito da kai, inda aka yi transfer ɗinka kawo ka nan ba? Or I demote you? Anyway, ni zan yi attaching ɗinka da kwararru guda biyu, da DSP Bukar da kuma ASP Zango. Su ne kawai na san ina da confidence za su yi min aiki. Tunda kai ka kasa. DSP, I don't know, I'm disappointed.
Ranka ya daɗe, ina so a ƙara ara min lokaci ko da so ɗaya ne. Ina mai tabbatar maka da cewa zan aiwatar maka da abin da kake so.
Banda wanda kai wasting? Gwaska mutum ɗaya fa. Allah, you can go. Thank you. Go, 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 go.
To wannan dalili shi yasa aka mun transfer.
I will not back down no more. Sanity, it's sanity. Where to look, where to run, where to turn. Only fire in my eyes.
Kuna da labarin sabon kwamishinan nan ya ɗauki Abu Sarki ya haɗa su da ma'aikatan SARS? Akwai DSP Bukar da wani something ASP Zango za su yi aiki a kanka.
Ai ba ma tsoron kowa daga cikinsu. Sai dai wannan yana nuna mana cewa mu ƙara kula ne. Domin sai mun ƙara lura a cikin ayyukanmu. Don na san za su zo da sababbin tsare-tsare na farautar.
Sai dai akwai matsala guda ɗaya.
Wace irin matsala ke?
Ma'aikatar su Jamila sun ɗauke ta daga nan, sun mata transfer zuwa Borno. To kuma kun ga hakan zai iya samun tangarɗa wajen yaɗa shirye-shiryen mu.
Haka ne. To amma idan har sun yi wa Jamila transfer daga Kaduna zuwa Maiduguri, wa kake tunanin za su dawo da ita Kaduna?
A Saudat mana.
Me yasa kake tunanin Saudat za su kawo?
Saboda Saudat ita ce ba ta da tsoro. Saboda in kana kallon shirye-shiryenta a babbar tashar su, za ka ga duk abin da take ba ta jin tsoro. Ita kuma Jamila, ka lura da kyau, za ka ga cewa gwamnatin Kaduna ta tsorata ta. Wannan ya sa su ma'aikatar suka yi wannan swapping.
Suka ɗauke Jamila suka tura ta Maiduguri, suka kawo Saudat ta ci gaba da aiki.
To amma meye matsalar idan suka dawo da Saudat Kaduna?
Eto, jiya a bincike na da na yi a computer SAS, na gano cewa sun riga sun samu hoton Saudat da Nuruddin lokacin da yake bata sakonka.
Nuruddin, Nuruddin. Sai da na gaya masa ya riƙa aiki cikin hankali.
So abin da nake kalla, dole sai mun san wace irin mu'amala za mu yi tsakaninmu da Saudat da Nuruddin da yake tare da mu, saboda idanun hukuma yana kansu.
TJ, ka kira Nuruddin da Mustapha ka ce su koma Kano, kar su sake shigowa Kaduna har sai na neme su. Sannan ka kira Muttaka ya baro Abuja ya dawo Kaduna. Ka kira Abubakar Lantarki ka ce shi ma ya shigo Kaduna, sai su yi taking over wuraren da su Mustapha suke yin ayyukansu. Ka binciko min duk inda Saudat take. Ina son yi magana da ita face to face.
Gwaska,